Bismillahirrahmanirrahim. A gidan marayu, babi na 8. To masu saurare dai, kada ku manta da ku ringa danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa, ta yadda za ku ringa samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Sannan kada ku manta da like da comment har ma da sharing zuwa group group ɗinku. Idan ba ku manta ba, a baya mun tsaya a inda saurara suke yi, amma ko kafin su gama Barista Abdul jikinsa ya jiƙe da gumi. To a nan muka tsaya, yanzu kuma za mu ci gaba. Yayin da Yarima fuskarsa ta jiƙe da hawaye da zufa a lokaci ɗaya. Da ƙyar suka iya ƙarasa sauraron audio ɗin. A haukace Yarima ya miƙe ya kawwa iska naushi. Idanuwansa tamkar garwashin wuta. Yayin da jijiyoyin kansa suka fito a goshinsa, raɗa-raɗa yake cikin kakkausan murya. Biri ya yi kama da mutum. Tabbas Habib zai aikata hakan domin a rayuwarsa ta duniya babu abin da yake ƙauna fiye da mace. Gashi mace ta yi sanadiyar aika sa lahira. Shin wasu kalamai ya tanada domin yi wa Allah bayani akan abin da yake aikatawa? Ya yi sanadiyar baƙuntarsa lahira? Shin da wani baki zai yi wa Allah bayanin cewa marainiyar Allah ya je lalatawa rayuwa, Allah ya karɓi rayuwarsa a wannan lokacin? Na sani ko Fatima bata kashe shi ba. Tunda Allah bai kaddaro zai lalata mata rayuwa ba, Allah ba zai ba shi damar yin haka ba. Duk dukiyarsa, duk takamarsa da mulki, Allah zai karɓi numfashinsa a lokacin da ya so. Ya gode wa Allah ma bai aikata zinar da yake yi ba, Allah ya karɓi numfashinsa. Kuka sosai Yarima yake yana kaiwa da komowa cikin falon. Ya rasa inda zai sa rayuwarsa. Hawaye Barista Hauwa ta share ta ce, halin kowa ya fito. Shin wannan muguwar ɗabi'ar da ake sa yara aikatawa masu yi suna tunanin Allah zai ƙyale su? Ko asirinsu bai tonu ba a nan duniya, Allah zai tona musu asiri a lahira. Ballantana duk wanda ya cutar da maraya daidai da ƙwayar zarra, sai Allah ya fitar masa da haƙƙinsa tun a duniya. Yanzu gashi tun ba a je ko ina ba, halin kowa ya fito. Asiri na gab da tonuwa, kuka take yi tamkar wadda aka yi wa mutuwa. Cikin alhini Barista Abdul, wanda jikinsa gabaki ɗaya mutu dauriya ce da jarumta, ya sa shi ma bai zubar da hawayen ba, ya ce, ku yi shiru, ku kwantar da hankalinku, yanzu abin yi za mu tattauna yadda shari'ar nan za ta gudana. Jiyowa ya Yarima daga kallon gefe ɗaya yake yi, ya sauke rinannun idanuwansa akan Barista Abdul. Sannan ya ce, insha Allahu Fatima za ta fita a wannan shari'ar domin self defense ta zo yi wa kanta. Sannan ko ba haka ba, akwai kaset na CCTV da Hajiya Babba ta ce ta anso. Wanda ina da tabbacin akwai komai a ciki kuma bata kalla ba, ballantana da san wani abu. Shi zan gabatar a kotu, wanda shine a matsayin shaidata na kisan Habib. Kaga ina gabatarwa wannan kaset ɗin, shi zai wanke Fatima. Murmushi Barista wata tana hawaye a lokaci ɗaya ta ce, to alhamdulillah, insha Allahu nasara gare mu. Allah ya sa, cewar dukkansu. Jiwa Barista wata ta kwala sista ɗin ta kira. Ashma, kawo mana abinci don Allah. To, ta amsa daga cikin ɗaki, sannan ta fito ta shiga shigowa da kulolin abinci. Nan suka baje suna ci, duk da Yarima cin abincin yake yi tamkar magani. Da dawowarsa gida ɓangaren Hajiya Babba ya nufa direct. Da sallamarsa ya shiga, sannan ya durƙusa a gabanta ya kawo gaisuwa. Ta amsa masa cike da ƙasaita. Ko kafin ya yi magana ta juya gefenta ta ɗauko wani sabon kaset ta miƙa wa Yarima. Ya amsa ya ce, Allah ya ba mu nasara. Amin, ta ce haɗe da limshe idanuwanta tana ayyana abubuwa da dama. Daren ranar yadda Yarima ya ga rana haka ya ga dare. Da ya kwanta ya rufe idanuwansa, amsa kowan muryar Fatima yake ji na audio wanda take bayani. Baya sanin lokacin da yake tsintar kansa cikin hawaye masu ɗumi, wanda shi kansa bai san yanayinsu ba, haka har asuba ta gabato. Washe gari ko kafin ya shirya ya fito daga ɓangarensa, tawagar motoci da security duk sun shirya. Domin wannan tafiyar da Hajiya Babba za a yi ta uwar gidan sarki, wanda Yarima ya sha mamakin jin yadda Hajiya Babba za a ji tare da ƙannensa da tawagar bayi masu take masa baya. Haka kawai ya tsinci kansa cikin faɗuwar gaba. Haka ya daure ya gaida iyayen nasu, sannan ya yi musu jagora don tafiya. Tun daga harabar kotu zaka tabbatar da yau shari'ar mai zafi ce. Jama'a cike maƙil har waje. Securities ne suke gyarawa ana buɗawa tawagar gidan sarki hanya, inda idanuwan mutane suka yi ca akan sarauniya da yaranta 'yan mata, wanda suka fito suna taku ɗaiɗai suna kallon mutane a wulaƙance har cikin kotu. Babu wajen zama, amma haka aka tashi jama'a don matar sarki da yaranta su samu wajen zama. Nan dogarawa da bayi suka zagaye su. Kotu. Kowa ya miƙe lokacin da mai girma alƙali ya shigo kotu.
Bayan ya zauna sannan kowa ya samu wurin zama, ana ɗan sauraron wannan shari'a mai sarƙaƙiya da cakwakiya. Ya mai girma mai shari'a, a yau ne kotu za ta ci gaba da sauraron ƙarar da ake yi akan Fatima Zara, wadda ake zargi ta kashe Yarima Habibu ɗan sarki. Ko lauyoyi masu karewa da wadda suke ƙara suna kotu, cewar alƙali. Eh ya mai shari'a, Yarima Kabir ya rankwafa alamar girmamawa. Ita ma barista Hauwa da Abdul suka rankwafa cikin girmamawa. Kotu na sauraron ku. A nitse Yarima Kabir ya tashi tsaye sannan ya ce, ya mai shari'a, zan so kotu ta bani dama domin in gabatar da shaiduna akan kisan da Fatima Zara ta yi. Kotu ta baka dama, barista Kabir. Ya mai shari'a, ranar 20 ga watan Jun, Fatima Zara ta ziyarci Guest House na masarautar Barayar Zaki, inda aka kama ta da kisan ɗan gidan Sarki Habib. Objection, my lord. Barista wata faɗa cike da ƙunar rai kamar bata san Yarima Kabir ba. Ya kamata barista ya gyara salon tambayar shi domin har yanzu zargi ake, ba a tabbatar da Fatima a matsayin mai laifi ba. Ka gyara salon tambayar ka, barista. Na gode, ya mai shari'a. Ya mai shari'a, zan so kotu ta bani dama domin a kunna wannan CCTV cassette na yadda kisan ya kasance. Hajiya Babba da ke gefe tana kallon komai, sai a wannan lokacin ta yi murmushi. A hankali komai ke tafiya tun daga lokacin da Fatima ta farka a firgici tana kallon Yarima, har zuwa lokacin da ya koma gefe yana cin aful abin shi. Daga nan kuma kawai sai aka nuno Fatima Zara riƙe da wuƙa ta daɓa mai. Hayaniya ce sosai ke tashi, Hajiya Babba ko sai wani murmushi na nasara take. Shuka barista Kabir mamaki ne da fargaba suka rufe shi, don bai yi tunanin an yi editing wani abu a kaset ɗin ba. Da ƙyar tattaro nutsuwar shi da jarumta sannan ya ce cikin karyewar zuciya, ya mai shari'a, wannan kaset shi ke nuna Fatima Zara ita ce ta yi kisan da ake zargin ta da shi na Yarima Habib. Na gode, ya mai shari'a, sannan ya koma mazaunin shi. Wasu zafafan hawaye ke zubowa a kuncin Fatima haɗi da rintse idanuwanta. Rubuce-rubuce alƙali ya yi sannan ya ce, ko lauyan wadda ake zargi suna da abin cewa. A hankali barista wata miƙe take tafiya kamar wadda ƙwai ya fashewa a ciki. Da alama zuciyarta a karye take game da kaset ɗin Fatima Zara. Ta matsa inda Fatima Zara ke tsaye tana hawaye. Malama Fatima, zan so ki kwantar da hankalinki, nan gidan adalci ne. Ki bayanin abin da kika sani game da mutuwar Yarima Habib ɗan sarki. Sai da ta share ƙwalla da ke bisa fuskarta sannan ta ja majina ta fara bayani a hankali. Ɗaya bayan ɗaya take yarfo bayani kamar yadda ta faɗa ma barista Hauwa. Sannan ta ƙara shi cikin kuka mai ƙarfi. Hayaniya ce ta kaure a kotun, kowa da abin da yake faɗi. A fakaice barista Hauwa ta share hawayenta da ya ɗigo mata sannan ta ce, ya mai shari'a, ina so kotu ta yi la'akari da cewa Fatima bata kashe Yarima Habib da gangan ba, illa domin ta kare kanta, self defense. Ya mai shari'a, I refer to section 59 of the Penal Code, wanda yake bayanin mutum ya kashe wani a dalilin kare kanshi ko dukiyar shi. Ya mai shari'a, ina so kotu ta duba lamarin Fatima Zara. Duba da wannan section na Penal Code, na gode, ya mai shari'a. Kotu za ta je hutun rabin lokaci, in ta da za a ci gaba. Kotu. Bayan kowa ya fita, ciki kuwa har da tawagar gidan sarki. Ya rage sai ƙauyoyi kaɗai cikin kotun suna rubuce-rubuce. Ya rage sai lauyoyi kaɗai cikin kotun suna rubuce-rubuce. Barista Abdul, Hauwa da Yarima Kabir suka yi mahada domin ƙara tattauna kes ɗin. Domin dukkansu sun tsorata da kaset ɗin da suka gani. Duk da Yarima yana zargin akwai wata manakisa wanda babu tantama Hajiya Babba ce ta haɗa ta. Sosai barista Hauwa ke kuka wiwi, ta kalli Yarima ta ce cikin kuka, ranka ya daɗe, Fatima Zara na cikin wani hali wallahi. Domin in dai alƙali bai duba lamarin Fatima ba under section 59, to wallahi babu mai fitar da ita sai Allah. Don ba mu da wata ƙwaƙƙwarar hujja ta bayanin da Fatima ke yi. Jan majina ta yi sannan ta ci gaba da cewa, ku duba daga kaset ɗin nan, wallahi ka gani ba conflict ba ne. Gashi mu kuma ba mu da wani shaidar da za mu gabatar wanda zai nuna kare kanta ta zo yi. Sosai ta rikici, a hankali barista Abdul ya rungume ta yana bubbuga bayanta. Alamar ta yi shiru sannan shi ma ya ce, ki kwantar da hankalinki mai jidda. Allah na tare da mu, insha Allah Fatima za ta kuɓuta. Yarima Kabir, wanda tun da Hauwa ta fara bayani ya ƙara jin ya tsani wannan duniyar da komai da ke cikinta. Da babu komai da ke cikinta sai son zuciya da cuta da rashin gaskiya. Dafa da kanshi yake wanda yake ji kamar zai tsage biyu. Sun fi minti 20 ba tare da sun samo solution ba. Kowannen su ran shi a dagule yake.
Ganin saura 10 minutes, Barista Abdul ya yi ƙarfin halin ba su ƙwarin gwiwar kan su ci gaba da addu'a, insha Allah Fatima Zara za ta kuɓuta. Bayan rabin awa, bayan tattaro dukkanin bayanai da shaidu da aka gabatar a gaban kotu, kotu za ta gabatar da hukunci kamar haka. Fatima Zara ba za a iya granting ɗinta self defense ba, saboda a kaset ɗin da aka gabatar gaban kotu ya nuna kawai an ga ta caka masa wuƙa, ba tare da sanin me yasa ta yi masa hakan ba. Gaban Barista Yarima ya yanke ya faɗi, ya dago idanuwansa haɗi da kafe su akan alƙali. A bisa dalili da haka kotu ta yanke wa Fatima Zara hukuncin kisa ta hanyar. A dakata ya mai shari'a. A dakata, wani ma'aikacin gidan guest house na sarki na gidan sarki ne. Wanda ranar da Hajiya Babba ta je guest house ɗin yana laɓe yana sauraron komai game da tattaunawar su da Yakubu ne. Ya shigo yana haki kamar an jeho shi. Kowa kallon shi yake yi cike da mamaki. Hajiya Babba da ke gefe kallon sa take yi cike da fargabar abin da ya zo yi. Ta shiga firgici haɗe da juya gefe da gefenta. Ganin Habu ɗaya daga cikin masu tsaron guest house ɗin, ta jiyo da duban ta haɗe da kafe sa da ido. Sai da ya daidaita nutsuwar shi sannan ya fara bayani dalla-dalla. Ya mai shari'a, wannan shine asalin kaset mai ɗauke dukkanin bayanai game da kisan Yarima Kabir. Gaban Hajiya Babba ne ya yanke ya faɗi, ta yi ƙurra ido tana kallon sa. Wanda aka gabatar a kotu ba shi ba ne na gaskiya, domin an goge wurare da dama a cikinsa. Wanda hakan ya faru ne a sanadiyyar umarni da aka ba da a yi haka, wanda ba sai na faɗi wanda ya ba da umarnin hakan ba. Nan kotu ta hargitse da hayaniya sai da alƙali ya gyaran murya ya ba da umarnin a yi shiru. Shi ma ya maida dubansa ga wannan bawan Allah yana mai sauraron sa. Mai shari'a, na gwammaci in faɗi gaskiya ne domin Ubangiji ba zai bar ni cikin kwanciyar hankali ba. In har na bari aka yanke ma wannan marainiyar Allah hukunci bisa kuskure, wanda ni na san gaskiya na take sanin. Mika kaset ɗin da aka yi sannan aka sa ya fito tar a projector. Kowa na ƙwalalo ido domin ganin abin da yake. Tiryan tiryan duk abin da ya faru tsakanin Yarima Habib da Fatima Zara ke fita tar a project da aka kunna a Kuds. Mamaki ne danƙare a fuskokin al'umma. Nan da nan kotu ta kaure da hayaniya. Barista Hauwa farin cikinta a lokacin bai misaltuwa ba. Ita da Barista Abdul ganin Allah ya bayyana gaskiya. Gogon hamdala kawai yake yana ƙara gode ma Allah a bisa wannan gaskiya da ta bayyana. Sosai yake jin farin ciki mara misaltuwa a cikin zuciyar shi. Hajiya Babba duk ta rikice sai zaro ido take yi. Amma can ƙasan zuciyarta ita kaɗai ta san abubuwan da take ayyanawa. Bayan bubbuga tebur sannan aka buƙaci kowa ya shiru domin alƙali ya gabatar da hukunci. Dattijo mai cike da kamala da nutsuwa, wato alƙali Abubakar As-Sadiq ne, ya gyara zaman glass ɗin shi sannan ya ɗago kai ya kalli al'ummar cikin kotu cike da nutsuwa haɗe da kwarjinin shi. Yayin da kowa ya tsit tamkar babu jama'a a ciki don sauraron mai alƙali zai yanke. A bisa shaidu da suka gabata a gaban kotu, bayan dogon nazari kotu ta yanke hukunci kamar haka. Kotu ta yi la'akari da cewa Fatima Zara bata kashe Yarima Habib da gangan ba, illa domin kare kanta. A bisa dalilin haka kotu ta yi granting release na Fatima Zara a ƙarƙashin tsari na Section 59 of the Penal Code. Don haka kotu ta sallami Fatima Zara, discharge and acquit. Sannan kotu ta ba jami'an tsaro damar kamo ma'aikatan gidan marayu, wato Hajiya Halima da Haruna. Don kotu ta yanke musu hukuncin zaman gidan kaso na shekara 5. Duk wani mai complaint zai iya ɗaukaka ƙara zuwa kotu ta gaba. Kotu. A hankali Fatima Zara ta rintse idanuwanta tana mai hamdala ga Ubangijinta. A lokacin da alƙali ya wanke ta, ta rasa wani yanayi ta tsinci kanta a cikin wannan lokacin. Farin ciki ne ko kuwa baƙin ciki? Idanuwanta ta buɗe karab suka yi ido huɗu da Yarima. Murmushi ya sakar mata a fakaice haɗe da kanne mata ido ɗaya. Take wasu ke tamkar ba shi ba. Barista Hauwa kasa ɓoye farin cikinta ta yi sai da ta miƙa Barista Abdul hannu suka yi wani musabaha cikin ƙauna irin ta mata da miji. A hankali Barista Abdul ya raɗa mata a kunne. Ya dai madam, kuka ya ƙare ko? Murmushi ta yi sosai har sai da haƙoranta suka bayyana cikin tsantsan farin ciki. Suna haka ne Yarima Kabir ya yi gyaran murya sannan ya miƙa Barista Abdul hannu. Suka yi musabaha. Sannan ya juya ya shiga ayyarin tawagar gidansu don tafiya gida. Takowa Fatima ta yi a hankali har ta iso inda su Barista Abdul ke tsaye shi da madan ɗinsa. Tana ƙoƙarin tsugunna Barista Hauwa ta ɗago ta ta kai mata runguma. Wani kukan daɗi Fatima ta fashe da shi. Barista Hauwa na bubbuga bayanta alamar lallashi.
Ɗago kan Fatima ta yi ta sa hannu ta share mata hawaye ta ce, "Kuka ya ƙare Fatima, aikin yi kuka iyayenki. Yanzu lokaci ne da zaki gode wa Allah akan bayyanar da gaskiya da yayi. Lokaci ɗaya kika tsinci kanki a bala'i na duhun masifa, wanda muka kasa bayyana haske sai Allah da kansa ya bayyana." Jinjina kai Fatima ta yi haɗi da yin murmushi mai ƙayatarwa, sannan barista wata sauke ajiyar zuciya ta ce, "Ya kamata mu je da ke gidana yanzu ki yi wanka ki huta. Zuwa wani lokaci kafin mu san abin yi ko?" Har ga Allah Fatima bata so haka ba, sai dai a yanzu bata da burin da ya wuce yi wa barista wa biyayya. Domin ta nuna mata ƙauna a lokacin da take tunanin babu wanda zai ƙaunace ta a duniya. Babu musu ta bi bayan su har wajen motar da suka shiga. Barista Abdul ya ja mota. Ba zan taɓa samun kwanciyar hankali ba matuƙar ban karɓi haƙƙin ɗana ɗaya tilo ba. Domin wannan shari'a akwai munaƙisa a cikinta. Akwai wata ƙullalliya, kuma wallahi duk wanda ya ce zai ja da ni to zan iya ganin bayansa. Kallon ta Kausar ke yi sannan ta ce, "Ni ku a gani na mama, ba mu da wata hujja da za mu miƙa wannan shari'a zuwa wani kotu. Domin ko mun ɗaukaka ƙara dole sai mun ba da hujja, kuma ba mu da ita." A fusace Hajiya Babba ta fara balbala masifa tamkar ta ara baki. Me amfanin mulkin da nake da shi? Me amfanin dukiyar da Allah ya bani? Da ba zan yi amfani da ita ba wajen ƙwatar wa ɗana ‘yanci ba, bayan an yi sanadiyyar ransa, sannan an bi shi da sharri, to wallahi da sake. Ƙamshin turaren Yarima ne ya karaɗe ɗakin lokacin da ya shigo yana sauraron furucin da Hajiya Babba ke yi. Goya hannunta sai ta baya tana kaiwa da komowa cikin falon, fuskar ta babu annuri. Sallamarsa ta jiyo da ita ta ce, "Yanzu nake shirin aikawa a kira ka don ka ji hukuncin da na yanke na ɗaukaka ƙara zuwa Supreme Court, don ni ban yarda da wannan hukuncin ba." Wani malalacin kallo Yarima ke yi mata ta gama bayani, sannan ya ɗan yi murmushin ƙarfin hali ya ce, "Wallahi babu hannuna a ciki matuƙar ka ɗaukaka ƙara, sai dai ki nemi wanda zai tsaya miki a kotu don ba dai ni ba wallahi. Mun je mun sha kunya a kotu bata ishe mu ba, kuma sai mun ɗaukaka ƙara, to wallahi wannan karan ba zan sa hannuna a cikin abin da za a wulaƙanta marainiya ba, bayan yunƙurin ɓata mata rayuwa da aka yi. Sannan gaskiya ta yi halinta kuma a bita da wani sabon bita da ƙulli don ba ta da kowa." Kallon mamaki Hajiya Babba take yi wa Yarima yadda yake bala'i yana ɗaga murya, ya manta da wanda yake magana ne. "Kabiru, ka san me kake faɗa min kuwa? Ka san da wadda kake magana kuwa? To ka iya harshenka, sannan ka sauya kalamanka, don wallahi kai ma zan iya ɗaukar mataki a kanka." Murmushi Yarima ya yi lokacin da ya ɗago rinannun idanuwansa wanda suka sauya lokaci ɗaya. "Mama, ya kamata ki haƙura da maganan nan tunda mai martaba kansa ya ba da umarni akan a bar maganan nan. Ni kuma wallahi ba zan taɓa tsallake umarnin mahaifina ba." Cikin kakkausan murya Hajiya Babba ta ce, "Ƙarya kake yi, wallahi baka isa ba. Me aka yi aka yi ka da zaka ja da umarnina? To wallahi shi kansa mahaifin naka da kake tutiya da sarautarsa sai abin da na ce yake yi. Saboda haka ka shirya wa shari'ar dole." "Zan shirya shari'ar dole, amma fa marainiyar Allah zan tsaya wannan karo." Da sauri Kausar ta kalle shi, ita ma Hajiya Babba kallonsa take yi. Tana jinjina kai, lokaci ɗaya ta shiga tafa hannu tana faɗin, "To ka ce kai ne ma ka tura ta ta kashe ɗan uwan naka kenan. Don ka kaji mulki, shi yasa yanzu kake ikirarin tsaya mata a shari'a." Zuwa wannan lokacin ran Yarima ya yi ƙololuwan ɓaci. Idanuwansa jikinsa na rawa, bakinsa na kakkarwa kamar mai jin sanyi ce. Me riba ta idan na aikata hakan? Me yin riba ta akan mulki zan yi sanadiyyar ɗan uwana bayan inda ya je zan ci? Gaskiya Hajiya kin bani kunya, sannan kin bani mamaki. Ban taɓa tunanin zaki wannan furcin a kaina ba. Sai gashi lokaci ƙanƙani kina neman bambanta ni da Habib. Mama ƙarama ce ta shigo da sauri har tana harɗewa ita da Afnan ƙanwar Yarima. Ƙarasowa falon ta yi ta tsaya cikin kiɗimewa ta fara magana. "Kabiru, ya na ji muryarka sama-sama a kanta maman naka, me ya faru ne?" Kallon raini Hajiya Babba ke yi wa mama ƙarama sannan ta ce, "Ya zo ne ya nuna min cewa Yarima ban isa na sa shi ba ko na hana shi. Sannan ya zo ne ya sanar da ni abin da nake buƙatar sani a kwanakin baya. Ya zo ne ya faɗa min cewa yana da hannu akan kisan ɗan uwansa Yarima." Dafe ƙirji mama ƙarama ta ce, "Ban fahimci inda maganar nan ta dosa ba. Ku warware min ita." Murmushin takaici Yarima ya ce, "Magana ce ta ɗaukaka ƙara da mama ke sanyi. Na ce babu hannuna a cikinta tunda mahaifina da kowa ya ce ya cire hannunsa. Kin ga ko ba zan saɓa mahaifina ba, abin da na sani guda ɗaya shine zan tsaya Fatima Zara a wannan shari'ar ta Supreme Court. Insha Allahu kuma mu ke da nasara.
Da sauri Mama Karama ta wanka mishi mari, yana ɗagowa ta ƙara kai masa wani marin. Kana hauka ne? Kabiru, ka san abin da kake faɗa kuwa ko ka yi shaye-shaye ne? To wallahi ba da yawuna ba in har zaka tsaya Fatima wadda ta yi sanadiyar zuwan ɗan uwanka Hira shari'a. Dafe gefen kuncinsa ya, zuciyarsa na tsananin tafasa, ya ce, "Okay, saboda bata da gata, saboda ita bata da wanda zai tsaya mata." To masu saurare, za mu dakata a nan sai mun ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba domin jin yadda za ta kasance.